Alƙali, tarkon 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 alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba Ɗan Borno, mazaunin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa, garin Karmami. Allah abun nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV da ya darsa maganin yake ratsa asalin jinin mutum daga gan jikinsa ya wanko wannan cuta mai karya garkuwar jiki har ma ya samu sauƙi cikin yardar Allah. Allah ya sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wannan sallarsa ne ta sa muka samu wannan magani na cutar HIV, wato ma'ana cutar sida. Allah cikin ikonsa, in dai mai larurar cutar HIV, wato ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki, muddin wanda ya kamu da ita ya yi amfani da wannan maganin da nake bayani a halin yanzu, Allah cikin ikonsa yana wanko cutar ya raba shi da ita cikin yardar Allah. Jarabta ta aure takan sa mutum ya ɗauki wannan larura ta zamani. Wannan kalan maganin muke amfani da shi wajen wannan warkar da larura ta HIV kenan. Jarabta ta yankan farce ko aski takan sa a ɗauki wannan larura ta ƙanjamau. Jarabta ta ma'amalar yau da kullum takan sa a ɗauki wannan larura ta HIV. Waɗanda muka ba su magani suka warke, wasu sai abin ya cika su da kokwanton ƙara komawa wani guri su ɗauki wannan larura ta sida. Allah cikin ikonsa, in har suka yi amfani da wannan kalar magani, maganin yana zama garkuwa a tare da su. Sannan wannan magani na HIV, wato maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ta inda za ka gane in mun baka shi ko kuma in ka karɓe shi ya nemi maka amfani a jikinka, za ka ga waɗannan alamomi guda biyar. Sannan ingancin maganin ne ya sa hukumar NAFDAC ita kaɗai ta baiwa wannan cibiya ta Almubaraka damar tallata wannan magani na HIV. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Alai Gambo, ina jin ka.
Abin da ya sa na yau takakkiya na zo gurinka, dalili ne wanda yake kusa in ce ka san shi.
Kaga wannan tsari na tafiya da muke kanta a halin yanzu, kusan ku ne ƙashin bayan tafiyan nan. Amma ƙirƙiri kaga babu yadda ban yi da kai ba a wancan lokacin akan a yi haƙuri, gashi kun zo kuna nema ku tafiyar nan ta lalace. Kuma ni ina ganin tsakaninka da honorable bai ci a ce irin wannan ta faru ba. Saboda haka da Allah shi yasa na zo akan yaya za mu yi wa tufkar hanci. Kusan wannan shine makasudin zuwa na, kuma na san da Allah mu haƙuri mu manta da abubuwan da suka riga suka wuce, mu ɗora akan na gaba. Dalili a nan gurin shine saboda tafiyan nan kamar yadda ka sani dole sai da ku za ta yiwu, saboda ku ne ƙashin bayanta, ku kuka shirya ta, ku kuka tsara ta, kuma ta zo ta yiwu. Duk da cewa na sani akwai 'yan ƙananan matsaloli da suka faru, shine yasa na taso domin a yi haƙuri don Allah ta wuce, a zo a ɗora domin mu ga cewa mun samu an yi nasara an ci zaɓe. Duk wasu alƙawarurruka kuma da aka riga aka yi, ina mai tabbatar ma da cewa baka da matsala.
Amma Alai Gambo, duk maganar da kake faɗa haka ne. Amma ka san shi ɗan siyasa, ka fahimce ni, duk abubuwan fa da za ka yi wa ɗan siyasa a nan duniya za ka yi ba, ba za ka yi masa a kiyama ba. Saboda haka amfaninta da ci gabanta yadda a duniya ne to a samu a duniya. A gabanka ka sani kana zaune lokacin da muka ce da honorable ya tsaya ya fito ya tsaya takarar nan. Ka ba da gudunmuwa, na ba da gudunmuwa, wancan ya ba da gudunmuwa, mutane nawa muka kewaya suka ba da gudunmuwa har muka je muka so masa fom ya tsaya takarar farko. Da ƙarshe mai ya faru? Bula kowa ƙasa ido a ido yi. Jama'a fa sai suka gaya mana magana an takara karin azarafi, domin shi da an yi mutuwa shi ne kan gaba, amma ba zai taimaka kowa ba. Ai ba daidai ba ne alaikum. Ba za ka mora mana ba, ba za ka mora al'umma mu yi amfani. Ai sai ka mora mana mu da muke iyayen yan siyasa, kuma za mu mora magoya baya. Amma haka za a dinga na kaga yadda ya cika baki kuwa. Ya dinga cika baki to in ya ji maganar sa sai ya baje mutum, sai ya batar da mutum, eh wallahi ya tara kuɗi.
Honorable, Su batu na mutane abin da ka fi ni sani ne, ka fi ni gogewa a siyasa.
Na jin ka.
Ka rabu da mutum abin da mutane za su ce, domin kullum kiwon mutum suke, musamman aka ce shugaba ne. Ni abin da nake so da kai, duk kusancinka da jama'a bai kai kusancinka da honorable. A zo a gyara tafiyar nan, a samu a ci zaɓe. Idan aka ci zaɓe, na yi imani da Allah kashi 70 na moriyar tafiyar nan da kai da yaran ka za ku ci. Saboda haka do Allah ni abin da nake so da kai, tunda an yi alƙawarurrukan nan a rubuce da ni da kai da shi mun zauna mun tsara duk yadda abubuwan nan za su gudana bayan an ci zaɓe. Insha Allah za ka yi murna, za ka yi farin ciki da tsare-tsaren nan da ake. Saboda haka da Allah mu tattara maganar nan mu ajiye a gefe, mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu a ci zaɓe.
Alai Gambo, ba fa canja zai ba. Mutumin nan duk mutanenmu da ka sani, duk mutanenmu da ka sani ya yi kutun kutun duk an cire su daga shugabanci. Ya je ya ɗauko su daban an sa shugabancin jam'iyya.
To
Kana ji na? Ya kutun kutun ya je ya kawo tsofaffin wasu mutane cewa ni da nake shugaban kokos ni ma a turbiɗe ni, ya kawo nasa tsohon. In ba dan Allah ya sa mun zauna da mutane lafiya ba, kuma Allah ya sa cewa duk abin da muka samu na siyasa muna gabatar da shi ga al'umma, mu gaya musu gaskiya, wallahi tallahi da ba wannan zancen ake ba. Duk ya shirin fa ƙoƙarin yadda zai karya mu.
A honorable, Ka san bai kamata in dinga ma rantsuwa a ƙofar gidanka ba.
Ina jin ka. Haka ne.
Amma ina mai tabbatar ma da cewa duk wani tsare-tsare da ya kamata a yi wanda za a sa yaranka su motsa, tafiyarka ta motsa, duk ba wanda ba a yi ba. In jam'iyyar nan ta faɗi, honorable, to kai gaya mun.
Gaskiya ne.
Guri za ka canja?
Babu.
Ai dole mu yi haƙuri mu gyara tafiyar mu ta idan muka bari muka faɗi a zaɓe, wallahi da ni da kai duk sai mun koka.
Na ji maganar ka kuma na ji roƙon da kai. Amma abin da nake so da kai in sanar ma yanzu ba zan iya ma alƙawarin cewa wannan maganar babu ita ba. Zan tara magoya baya. Yanda ka zo da wannan magana ka fahimce ni, in sanar da su ga abin da Alhaji Gambo ya zo yake roƙon alfarma.
Kaga shi ne ma yake min waya, amma ba zan ɗaga wayarsa ba. Bari mu gama magana da kai.
Saboda haka zan tara magoya baya in sanar da su buƙatar ka, ba wai buƙatar honorable ba. Ka fahimce ni? To saboda haka idan sun aminta zan kira ka a gaban ka a komi. Amma
Da Allah mu tattara maganar nan mu batta. Mu watsar da zancen nan, insha Allah ne maka alƙawari zaka ga kyakkyawar result.
Alai Gambo, wallahi dan mage ne sai ya kushe ka.
Do Allah.
Billahi.
Do Allah honorable, mu ban maganar nan. Mu ban maganar nan.
Damuwa.
In Allah ya yawwa.
Za mu tattauna da magoya Eh, na gode.
Allah ya saka da. Insha Allah. Kuma na san yanzu haka ma ni yake jira.
To ba kar ka kira shi, ina nan. Bari in fita ku waya.
Ai darin ma gurin sa zan je. Saboda muna da zama da zami da wasu wannan da suka zo.
To Allah ya bada sa'a.
Insha Allah ba wani damuwa.
Allah ya gaba na Na gode.
Allah ya saka da Allah ya saka A gaida hajiya.
magana. Za ka je insha Allah.
Eh, sun daga yanayi ba zan shigo ba.
Gaskiya ne. Ba damuwa.
Insha Allah.
Ga masa. Ga masa yara. Ba za ku gaisa ba, ka buɗe kunnen ka in gaya ma. Kai waye kai? Me ya kai? Me ka isa kai? Ka gaya masa wannan ba abin da ya isa, kuma ba na buƙatar ƙuri'arka, ba na buƙatar taimakonka, ba na buƙatar agajinka. In dukkan mutanen garin nan yaranka ne za su dangwala min ƙuri'a, ba na son ƙuri'arka. Kuma in dai ana cin mulki za mu ci mulki, ko da kai ko ba kai, waye kai? Kuma bari gaya ma wani abu wanda baka san shi ba yau, ka buɗe kunnen ka in gaya ma, wallahi duk mutumin da imin wasa da ƙuri'ata sai na wasa da ransa. In gaya ma, a shirye nake. Mu ne garin nan, mu muka san garin nan, mu ne yan garin nan, mu muka da manya, mu muka san manya, kuma karanmu ya kai tseko. Kai ɗin me waye kai?
Honorable, haƙuri zaki.
Ba ruwanka, ka rabu da shi. Me kai isa kai? Har da za ka rinka wata magana za ku taɗe ni, in baka taɗe ni ba ba ku ƙauna Allah taɓaɓɓu.
To in banda abinka Alai Gambo, me yasa za ka zo min da ɗan fashi da makami har ƙofar gidana? Daidai ne wannan? Ai ba maslaha ba ce. Mutumin na ya ɗauko bindiga ko yana magana cewa in ba zaɓar ba zai kawo mutum, ya daɗe bai kawo mutum ba, zaɓe ne ba za mu zaɓar ba. Ka san Allah, idan mun zaɓi mutumin nan shige uwata ta haifa, ba za mu zaɓar ba. Shi waye?
Haka ka ce?
Na ce, na ce.
Ni ka ga haka?
Na ce. Ka san dai ina da matasa, ina da mata, ina da tsofaffi, ina da kowa yan dangwale, kuma na rantse maka da Allah yanda muka zuba da kai Allah ya ka dawo.
Ai kuma baka da kuɗi.
Tallan itacen nan sai kai.
Da kuke wannan magana, duk wanda ya dogara da Allah ya tafi ya je sana'a zai ce bai ci sau uku ba. Kun je duk kun tattare kun haɗu a gindin mu 'yan siyasa kuna jiran mu muku. Duk ba mutuwar zuciya ba ce, me kake da shi?
Na rantse maka da Allah, na rantse matarka ta gidanka ba za ta zaɓe ka ba. Tunda tsatsan mu ce, mu muke ba da umarni, kuma tana son a taimaki al'umma, ita ma za ta zaɓe ka ba. Daga kai sai karan kanka sai halinka. Halinka ba shi da kyau, halinka ba abin ƙarfi ba, wanda yake ƙauna halinka, ba wanda yake son halinka, halinka halin banza ne. A siyasa ba ka da amfani, ba ka da rana, ba ka kowa rana ba, wanda ka daina. Allah gwanda ka dawo ko tallan yalo ko kuma ka koma sharar kwata, ba ka da amfani, ba mu ga ranar ka ba, ba wata rana da kai mana. Shi isa dole wajibi ne wallahi mun kaka kar ka koma ma kasan kasan bakwai, ba ka da amfani a siyasa. Allah kamar ka ƙara zo min da wannan.
Wai kai ɗin ne, me kai isa kai ne? Billahi ba abin da kai isa. Billahi ina ga ba abin da kai isa kai.
Allah ka ban magana.
Ka ƙyale ni.
Sulhu ne fa kamu nan gurin. Me saka shi irin wannan da Allah?
To wata wazan sulhu?
Gaskiya wannan.
To wazan sulhu? Sulhu da wa? Sulhu da wa? Kalle ni ka gani.
A jam'iyya kuwa?
Washi a jam'iyya. Washi a jam'iyya.
Gaskiya mulki ya lalata.
Washi a jam'iyya.
Dan Allah mu
Dan dako ne fa. A siyasar ma dan dako ne.
Shiga mota mu shiga Allah.
Zan maganin Wallahi kun taɓe.
Shiga mota mu shiga Allah.
Kun taɓe. Kun taɓe.
Wai fa na ruwan me yasa ke irin wannan da Allah ba.
Kamar yaya?
Dan Allah dan Annabi.
Kamar yaya? Me zan yi?
To kai zaka kada mu wallahi.
Na in waɗin.
Wallahi kai zaka.
Wallahi ko in na waɗi ba zan haƙura da talauci ba.
Gaskiya ba kyauta mana.
A neman jiniyar.
To sata zaka yi?
A neman jiniyar.
Wannan ba daidai bane wallahi.
Fadawa suna bi na Ana sara mun, ana mun jiniya, ana girmama ni.
mota mu.
Sai abin da nake so a ce an kada ni.
Da Allah hau mota mu.
Kuma na haƙura.
In haƙura?
Faɗa za ka yi da ni?
In ci me?
Ni ne shugaban jam'iyya?
A'a.
Ana ƙoƙarin
Da kake magana in yi haƙuri, ina ɗan siyasa, ina kan mulki, ina jin daɗi a kadami. Ana min jiniya ba jiniya.
Kanka faru.
In ci me?
A kanka aka fara faɗuwa. Ba a faɗuwa sauran jama'a suka koma.
In na waɗin ci me?
Ga sana'o'i nan da yawa, kai dole sai kai
Me zan kama? Dan iyayenka.
Ka zo akwai sana'a, mu muna ka gari.
Ban iya sana'a komai ba sai siyasa.
Muna ka garin kwaki, kuma kai ma kama sana'a.
Duk abin da za a yi. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, me kai isa kai mun? Bari gaya ma wani abu wanda baka san shi ba, ba abin da kuka isa ku yi mun.
Yanzu wannan abu
Wallahi duk wanda ya niyyar ya kai ni ƙasa, ya kai ni ƙar, kafin ya kai ni ƙar sai na kwantar da shi. Bari gaya muku, mu ne garin nan, mu muka san garin nan, kuma mu ne 'yan garin nan, mu muka san manya, manya suka san mu.
Allah ka shiga.
Mu ne Abuja, daga nan har Gwarinpa, daga nan har Suleja.
Wannan mu kake zubawa da mutunci. Mu kake so ka kayar, na fuskanci ka gaba ki ɗaya ba so ke mutu zaɓen nan. Ka zo unguwa ka ɗaga bindiga kana ta ihu a Da Allah ka shiga motar.
Wai me? Kai ka san siyasa ne? Ka san mulki? Ba sai yau ana maka jiniya, ana maka take na Najeriya zukudum, a ce yau ana ma taken Najeriya, kai kaɗai ƙolin kwal, a ce yau an wayi gari ba mulki, ka ce zan haƙura.
Honorable, kai wa Allah ka shiga motar nan.
Ina ai ko an ina kana jina?
Bindiga ce fa a hannunka.
Kana jina?
Bindiga ce fa a hannunka.
To za su kai ni.
Ko harbe ne za ka yi?
Ƙasa za su kai ni. Kawai abin da na sani in zana ci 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 kawai in yagi rabona.
Dan Allah honorable ka shiga motar nan.
Buhu buhu nake shiga da shi gidana na kuɗi.
Allah do annabi ka sako.
Abin da nake so shi ake dafa Ban ɗaki na AC, ɗaki na AC, kitchen AC.
irin wannan ne.
Saboda tsabar AC da nake sha, duk ran da ne atishawa sai kaga kwaɗo ya faɗo fal a hanci na.
To shi To shikenan, hau mu.
Kuma a ce yau ba mulki. Ba zan haƙura ba.
Hau mu. Na ga dai alamu ranki a ɓace ki hajiya, amma magana ce nake tafi da ita mai mahimmanci kuma wacce za ta amfane ki ta amfane ta amfani sauran ma jama'a. To hajiya, magana ce dai akan honorable. Kin san mu ba za mu gajiya ba. Tunda tafiyar nan hajiya ku kuka kafa ta, ku kuka seta ta, kuma da ku ake yi. Amma ban ji daɗi ba yadda kika koma gefe kika ce ke ba kya cikin wannan tafiya.
Ka ga tsaya malam, me ya sunan ka ma?
Alhaji Gambo.
To da Allah da Annabi, kar ka sake dawo min da hannun agogo baya. Na rabu da honorable, na yadda mangwaro na huta da kauda. Na ma manta da fejin rayuwarsa a duniya. Kar ka sake dawo min da wata magana honorable. Ba na yin sa, ba na tafiyarsa, jama'a ta ma ba sa yi. Yawwa, kar ka ƙara kawo min magana.
Haba hajiya, ai matsayinki a cikin wannan tafiyar bai kamata a cikin koma gefe kin ce ba za ki taɓa hajiya. Ai honorable naki da daɗi ba daɗi, ai hannunka ba zai riƙe ka datse ka jefar ba. A duba wannan lamarin.
Lokacin da hannunka zai dame ka da raɗaɗi ka sa adda ka datse ma sanda za ka yi ma ka sani? Ai baka sani ba. A honorable ba mutum ba ne ba. Shi a mutanen ma mutum mutumi ne shi. Siyasa kuma bai san mecece siyasa ba. Kawai zuwa ya tsinci siyasa. Mu da muka yi siyasa sama da shekara 40 baya, na zauna na yi siyasa da shugaban ƙasa, na yi siyasa da gwamnoni, na yi siyasa da sanatoci da 'yan majalisu. Shi ƙaramin alhaki zai zo ya ce zai wulaƙanta ni har ƙofar gidan ne ya zo ya min cin mutunci da tijara. Tun da nake a siyasa wa ya taɓa min irin wannan?
Hajiya, albishirinki. Wannan tafiyar fa ke za a yi komai don ke ce komai. Yanzu maganar da nake miki, honorable ba dan ba lokaci ba da na nuna miki kekunan ɗinki, injinan markaɗe da honorable ya kawo, kuma ga baki ɗaya ta ofis ɗinki za su yanda kike so haka za ki da su. Kin ga ashe tafiyar nan take ce.
A'a, na yafe. Ai ba ni kaɗai ba ce woman leader, akwai su a duniya da yawa a cikin garin nan. A je a samu wata a danƙa mata. Amma da ni da jama'ata na gaya ma mun haƙura, mun shiga rediyo ma mun yamaɗa mun ce ba mu ba tafiyar nan. Saboda haka kar ka sake ka ƙara min wannan magana.
Hajiya, ki duba lamarin nan.
Abin da ya sa kika ga na zo na same ki har gida saboda muhimmancin ki a cikin tafiyar nan. Kuma honorable da kansa ya san zan zo wajen ki. Kuma ya san zan zo ne akan yadda za a yi ki zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi, hajiya. Tafiyar nan a yi a samu a ci zaɓe.
Malam, dan Allah dan Annabi ka tattara. Ina bin ka sau da kafa, kana nema ka kai ni makura ko? In baka bar ƙofar gidan nan ba, zan tara yara amma ihun ɓarawo ko ihun kwarto. Na gaya maka, ka bar gidan nan. Ka bar gidan nan. Ina kuke ne? Bari.
Hajiya.
Ina kuke ne jama'a? Ku zo, yau ga kwarto a cikin har cikin gidana. Fita daga nan. Fita, fita na ce. Tafi. Tafi kawai ta hanyar ka ga hanyar.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda za ki je ki dawo, ko ina za ki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan kasanmu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi, alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani, alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan kasanmu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Malam, ina gajiya?
Lafiya lau.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Duk gidan ƙalau?
Lafiya lau.
To lafiya dai na ganka da sa.
To lafiya amma ba lau ba.
To.
Yawwa. Wato wata matsala ce ta taso bagatatan ban san da ita ba ta zo min.
Subhanallah.
Wato abin da yake tafe da ni, 'yan jagaliyar siyasar ku, yaran ku, su ne suka je suka zare wa 'yata wuƙa, suka kama ta, suka shiga da ita kango, suka yi mata fyaɗe.
Subhanallah.
To shi yasa na taso na zo wajenka, domin kai ne ƙashin bayan wannan mutumin.
A ɗan dakata Malam. Yaya aka ka san yaranmu ne suka yi wa 'yarka wannan abin da kake faɗa? Kuma har kana faɗa cewa a kai ka gurin honorable kai tsaye ba tare da ka tabbatar ma cewa yaran, kuma kana ta 'yan jagala, 'yan jagala. Wallahi duk rikita ne kake. Mu dai na san muna da yara amma ba 'yan jagaliya ba.
Me ya kawo cewar lalle yaran mu suka yarka wannan abu?
Ni ko nake da tabbaci, domin yarinyar nan ma a yanzu haka ina gaya maka tana asibiti a kwance. Tana asibiti a kwance. Shi yasa na taso na zo wajenka. Lallai yaran nan da suka yi wannan abun a binciko su. Mu je wajen honorable kafa ta kafarka, domin lallai lallai sai an ɗauki mataki akan wannan abu.
Malam, ɗan saurara do Allah. Na farko dai kai baka da garantin cewa lallai yaran mu ne suka yi wannan abu. Haka ne ko ba haka ba?
Ina da shaida.
An saurara malam. Kaga yanzu lokaci ne na siyasa. Kada fa ya amfani da kai a zo a yi mana yarfe dan ganin mun faɗi a zaɓe.
Ni da kaina haɗa baki da ni a cuce ku. Ai duk wanda zai cuce ku ko ba kwanan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wannan ba magana siyasa ba ce, magana cin mutunci ce da aka yi wa 'yata. Kuma ba zan ja baki in shiru ba.
To shikenan, muƙaddara ma hakan ne. Amma Malam, ai ba ka ke wannan magana ta zaka je ka kai ƙara kaza kaza ba. Ba sai ka bar mana magana a hannun mu. Ai ba za mu bari a zalunce ka ba.
Maganar nan ba maganar siyasa ba ce, ba zan bar maganar nan ta sha ruwa ba. Na gaya maka in baka ɗau mataki ba daga yau zuwa gobe jibi za ku ga sammaci. Kuma na gaya maka, ka ganni nan ni ba kowa ba ne, amma ina da kowa. Zan sa a dakatar da zaɓen ku gaba ɗaya. Wallahi zan kawo muku tasgaro. Zan kawo muku, wallahi zan kawo muku matsala a cikin harkar ku ta zaɓen nan. In ba bi haƙƙin ƴata ba, an binciko mutane an gurfanar da su gaban shari'a, to wallahi zan kawo muku matsala.
To kai haƙuri malam, kai haƙuri, kuma insha Allah za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin mun kwato maka haƙƙinka. Za mu bincika in yaran namu ne ma kamar yadda ka faɗa. Duk abin da ya kamata a yi za a yi. Kai dai abin da nake so da kai, ka je ka ɗan bani lokaci sai mu bincika mu. Kai ka yar mu ce malam, ai ana tare an zama ɗaya. Ba komai insha Allah. Ka ji ko?
Gaskiya kai ne na ƙarshe.
Ba komai. Kar ka In Allah da ma matsala ta zo ƙarshe insha Allah malam.
Ba zan sake kaiwa wani ƙara ba wallahi. To ina sa idanu.
To Allah ya rufa asiri. Ba komai. Ka ji mutumin nan. Kawai daga an wa yarka abu shikenan mu shikenan mu ne juji, kowa sai ya kurasa kawai sai zai watsa mana. Kila ma can a unguwa ta je ta ba komai.
Barka da yamma Alhaji. Ya al'amura kuma? Alhamdulillah. A alhamdulillah.
Aiko ka yayi?
A ba aiko ne yayi ba. Wallahi abubuwan takaici ne, yau kwana 5 kenan nake ta ganin su. Abun baya mun daɗi. Sai kaga ana ɗaye fassa, ana cire ta daga jikin fol ko jikin garu ko jikin gini ko ina ba a barinta.
Hana wai tamu ko ta 'yan adawa, ban fahimce ka ba fa.
Takuran kai daɗe taku. To kaga an ce a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. To kada a zo rabon ɗaya fassan nan da ake ta yi, wasu kuma yan ada har su samu kafar da su kuma za su zo su ci. Shi yasa na ce to bari na zo na gaya maka. Yawwa, mutum ba ya kinta mutane wai an ce da ɓarawo ya gudu. Walla a gabana Garba mai gurasa ya saka ta a ciki ya makamashi da ita. A gabana Magaji Shayi mai shayi, ranka ya daɗe yake.
Shikenan shikenan. Ba komai, lalle wannan gwara da Allah ya sa ka zo, kai kyan kai da ka zo ka gaya mu. Kuma dole zan neme shi mu zauna akan wannan matsalar.
Amma dan Allah ranka ya daɗe, kakka ce ni na zo na gaya maka, saboda ka gani zai ga aibuna, duk da ni kuma gyara na kawo, gyara na kawo. A ai Alhaji ba ma komai, ai tunda an saba ba ma sai an yi ba wallahi, ai an saba Alhaji.
Na ji daɗi da ka sanar da ni.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to shi to Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Wallahi ni ba ma dan kuɗin dama dai saboda kada a rasa wasu ne. To madalla, to madalla, to a huta lafiya, huta lafiya.
Ina sauraron ka iyaka.
Gaskiya akwai matsala.
Matsala wace iri?
Kana da matsala ne ta wuce ta zaɓe? Matsala dai akan zaɓe.
Kuɗin da na baka ne suka ƙare ko me?
Ba za ka fahimce ni ba. Halin da ake ciki fa abin fa ba daɗi.
To.
Ka san ni tsakana da kai babu wani.
Akwai aminci.
Tunda har akwai aminci. Gaskiya nake faɗa maka. Wallahi tallahi maganar da nake ma mutanen da ka san muna tare da su duk sun dare su. Munafurci duk ƙarya ce. Saboda haka nace bari mu zo mu same ka mu tattauna mu gani ya kamata mu. Amma gaskiyar magana labarin ba.
To ai in muna da mutane, muna da jama'a, kuma mutane suna son mu. Ko me ya rage mana?
Ai abin da muke jira ranar zaɓe a kaɗa ƙuri'a kawai 12n rana mun kai gaci. Akwai sama da haka? Kar ka ji wani abu ya baka tsoro ko ya firgita ka. Tsakaninmu da kai akwai aminci, kuma na san duk maganar da ka gayan ba za ka gayan ƙarya ba, ba za ka gayan san rai ba. Ai ba tun yau muke tare da kai ba. Duk a mutanen da ka ga muna a mu'amala da su, akwai wanda muka yi ƙarko irinka, akwai wanda muka daɗe irinka da shi. Mutum nawa na ɓata a kanka? Ai Alai Gambo, in ka gaba mu kai gaci a kujeran nan ba, sai dai in ba mutane a doron ƙasar nan ko a ce ba ma motsi, amma za mu kai gaci duk yadda za a yi insha Allah. Mu fa muke da madafan. Kalla hannuna, kalla hannuna, ka rage shi. Mu muke fa da madafan iko. A yanzu kujera ce fa nake kanta, muna da madafan iko. Kalla hannuna, a madafan iko me zai baka tsoro? Kuma muna da kuɗi.
Honorable, na lura wannan bayanan da nake ma ba su ratsa ka ba. Ka san kai fa baka shiga cikin al'umma. Mu muke shiga cikin al'umma kuma ka san me ke faruwa. Babu irin faɗi tashin da ban ba, duk wanda ka san yana tare da kai akan jigajigan nan na gaskiya, babu wanda ban je gidansa ba, babu wanda ban tattauna da shi. Gaba ɗaya mutanen nan ba sa tare da kai. Maganar da nake maka yanzu, abin da ya ƙona min rai, postan mu, ko in ce postar ka da aka mammana, ka ga dai irin yaran da muka baza aka je aka mammana fastoci, amma yanzu maganar da ke ma duk an bi an ɓaɓɓare mana fastoci.
Kwarin Sallau ma sun ɗayan fasta.
Sun ɓare.
Duk abin da ne musu, masallaci fa ne musu. Wallahi to sai na karɓe kayana. Wallahi ka ƙyale ni Alai Gambo, a ce Kwarin Sallau in musu masallaci, Kwarin Sallau a ce siyasa ta zo ba za su taimaka min ba. Islamiyya nawa na gyara musu, rumfa nawa ne musu, har arzai.
Honorable.
Na tambaye ka, arzai fa?
Duk sun ɓare.
Adakawa?
Sun ɓare.
Marmarar Sallau?
Na wannan shashashan duk suka manna na.
Yan gadi?
Kai.
Wai kai kana nufin Hamma Dabo an ɗaya fasta ta?
Gaba ɗaya an ɓare.
Adakawa?
Sun ɓare, babu.
Gwammaja?
Babu, sun ɓare.
Garejin Ɗan Buzu?
Sun ɓare, babu.
Tudun Wadar Ɗan Kaji?
Sun kawar da ita.
Kwanar Gidan Malam?
Duk sun ɓare.
Ni na san me zan, ka ƙyale ni kawai. Kaga ina zuwa kawai, ƙyale ni. Za mu yi magana da kai.
To honorable.
Ka zo gida ka same ni.
Allah ya rufa asiri.
Ka zo gida ka same ni da daddare.
Ka dai nazari.
Za kuma ka ga matakin da.
To shikenan.
Wallahi kai dai baka kyauta ba. Wallahi duk inda ake dawo nan gurin da nan, duk inda ake neman mara mutunci, maciyin amana kai ne. Ni zaka ci amana? Ni zaka wulaƙanta? Ka bari a cikin garin nan a ci mutunci na, a ci zarafi na a cikin garin nan. Kai yanzu idan kuka yi haka kun mun adalci? Idan aka ce a gaban ku, ganin idan ku a garin nan aka yi mun haka, dan girman Allah an mun adalci?
Me ya faru ne wannan rabu?
Da farko kai kake zuwa gidana, kai ne shaida, a ce mun kuɗin madara, a ce mun kuɗin koko, duk wani abu da ake yi sauke hakki, ba na sauke muku hakki.
Kai ka san yayanka ake a garin nan, Excellency.
Yayin na banza ana zuba fasta ta kwata.
Ko ina da ko ina fastocin ka.
Lalacewa hatta kai kamar ni ana sa fasta ta kwata, ba wulakanci. A gun ɗan siyasa ba cin mutunci irin ɗan siyasa. Wallahi har gara ka yage fastarsa da ka sa ɗan siyasa kwata.
To Excellency, inda kuta ake sa fastar ka, ai saukale. Ai ba abin da ya kamata a garin nan, abu dare abu rana kawai ai saukale. Shine kawai abin da ya cancanta.
Kai ka gaya mun kuna saukalan nan. Kuma to in dai ku haka ne, wallahi yadda ka gayin ka ce za a so ta jam, ni ban gan shi ba. Gashi nan me da me da me bana bayarwa.
Wallahi duk kuɗin da kake zuwa nake karɓa wajen ka ina bashi kuɗin madara, har kuɗin mai ma ya ce min in karɓo man ranar nan da na karɓa na bashi. Duk suna wajen sa na bashi, kuma ya ce ai.
Kuke mun wannan maganar ana sa fasta ta kwata, har na yi lalacewa. Dan Allah ka duba fa. A dubi fa wannan lamarin.
Ba kyauta ba wallahi.
To wallahi in na zube sai na zubar da kowa ni ma. In dai na zube, in dai na zube ko to wallahi kuma sai kun waɗi.
Ina gaya maka Excellency, za a bi dare za a bi rana, za ka yi nasara da izinin Allah. Duk abin da ya kamata mu yi za mu ka san abin da za a yi, tsarin nan na abu dare za a yi saukala, kuma za a bi dare za a bi rana, sai mun tabbatar da kujerar nan ta taka wani rabu.
Tarkon alƙali, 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 tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali,